To, Zee Pretty, layi ya zo kanki. Kin ga?
Idris Mai Wushirya ya yi wa Zee Pretty huɗuba mai ratsa zuciya. Tinubu zai yada Ganduje ya ɗauki Kwankwaso. Fitaccen ɗan TikTok ɗin nan mai suna Idris Mai Wushirya ya yi wasu maganganu inda ya yi magana akan auren da Zee Pretty ta yi bakatatan ba tare da mutane sun ankara ba. Idris Mai Wushirya ya bayyana ra'ayinsa, sannan kuma ya ba wa Zee Pretty shawarwari masu ma'ana, inda ya bayyana yadda ya kamata ta riƙe mijinta sannan kuma ta bi shi sau da ƙafa yadda addinin Musulunci ya tanada. Sannan kuma ya mata faɗa da akan ta rabu da ƙawaye da kuma wasu ɓata gari da wanda za su zo su nuna suna santa don Allah, amma alhali ba santa suke ba, suna son kashe mata aure ne. To dai masu sauraro, yanzu za mu kawo muku bidiyon da Idris Mai Wushirya ya yi magana akan auren Zee Pretty, sai ku kasa kunne ku kalla ku gane wa idon ku abin da ya faru. Kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To, Zee Pretty, layi ya zo kanki. Kin ga, kar ki yi tunanin ko saboda mun zo Sokoto kin yi mana wannan 19 ta arzikin ki tunanin ba zan zauna in kafe hoton ki in gaya miki gaskiya ba. Kin ga da Ubangiji ya miki wannan kutufan suturan, kika samu kika yi wuf kika shige gidan mijinki. Na rantse da girman Allah Zee, kar in ji kar in gani. Kar in ji kar in gani, kar ki saki wa mutane fuska. Billahi lazi sai dai ki ji kwana ɗaya, biyu, uku ana yi auren ki flashing. Kwana ku na gaba sai dai ki ji call ending, ya ƙare aure. To billahi lazi ba na miki wannan fata, ki zauna kamar yadda kika iya riƙe sirrin auren ki, sai dai aka ji kwatsam an ɗaura miki aure. To wallahi Zee, wallahi Zee, ki zauna lafiya. Kin ga duk waɗanda na yau huɗu nan na kakafe hotunan su, ke kin ji wata ta yi girgiza ko ta yi wani abu? Kowace ta zauna tas a gidan mijinta, turmin tsakar gida babu mai ture ta. To ke ma ki ƙoƙari ta ga na rungumi wannan kula ta kankara ta na hada hada kunan gidanmu. To ke kin san cewa na shirya ba ki shawara, shi yasa ina yi ina sha ma wata in tashi wayan je in ɗauko. Wallahi Zee ki zauna, billahi lazi Zee ki kiyayi. Kin ga Zee Pretty, yadda kika iya gurgura rayuwarki a cikin mutunci, a cikin nutsuwa, to kar in ji kar in gani. Ba ruwanki da wata kawa, ba wata kawa da zaki riƙe 100%. Wallahi kar ki riƙe kowace 100%. Wata ki bata 30, wata 15, kar ma ki kai wata 50 ko 40, iya 30. Saboda yanzu zaki ji ana auren ki flashing, sai dai ki ji an doke shi, ko kuma wata ki ji ta faɗo miki gida, ko bai ki fita ba wata ta shigo miki gida. To mu dai muna miki fatan Allah ya baki zaman lafiya, ya sa an yi har mutuwar ki wannan aure, ya ƙara danƙon soyayya tsakanin ki da mijinki. Yawwa, yadda aka yi wannan aure cikin nutsuwa, kin ga ni fa aiki na fa faɗar gaskiya fa, ba abin da ibin zafi ba zuwa gidanki zan yi ko na abu, amma zan faɗa miki gaskiya. Kuma Zee, wallahi ko da kin mana kima, kin mana mutunci, kin mana komai, shi yasa ma na ce kin ga kima ba zan sa ki a sau, tunda ai da dama suna auren ba na sa su, da dama ake yin auren wasu ba na musu, amma kin ga ki rufa wa kanki asiri, ki rufa wa kanki asiri. Dama ke ba mai son sabgogin kawaye bace ba, ke dama rayuwar ki ke. To wallahi ki riƙe auren ki, shine aure fansu. To Allah ya ba da zaman lafiya.
Barka da dawowa. Kun dai ji abin da Mai Wushirya ya faɗa, inda ya yi wa Zee Pretty huɗuba mai ma'ana, inda ya dinga ce mata ta rabu da ƙawaye, sannan kuma ta daina mu'amala da waɗansu mutane wanda za su jawo mata auren ta ya mutu. Domin aure kamar waya ne, da zarar an katse ta to shi kenan fa ta mutu. Lalle Idris Mai Wushirya, mutane da yawa suna kallon sa a mazaunin kamar ɗan daudu da kuma ɗan wanda bayi da hankali. Amma mutane sun yi kuskure, Idris Mai Wushirya ya san me yake, domin babu ɗan duniyan da zai iya yin wannan kalami yadda ya fito ya nuna support ɗinsa, ya nuna ga Zee Pretty, ya kuma ba ta shawarwari masu irin wannan ma'anan. To lalle Idris Mai Wushirya ya cancanci a yaba masa, sannan kuma abun da ya yi ya dace, saboda Zee Pretty ta kasance tana kyautata musu a wannan masana'antar tasu ta Kannywood. Wannan ne dalilin da ya saka kafin ya fara ma bidiyon ya ce kar mutane su ɗauka ko don alherin da take yi masa ne shi sa ya fito ya faɗi wannan abu. A'a, ya faɗa mata ne a mazaunin 'yar uwarsa musulma, kuma yana fata wannan auren nata ya ɗore ya kuma yi tasiri har abada, kuma auren nata Allah ya yi masa albarka. To mu ma dai manyan labarai muna fata Allah ya yi wannan aure albarka.
Sannan kuma Allah ya tabbatar musu da zaman lafiya ya kuma ba su zuri'a ɗayyiba. Amin. To daga wani ɓangare kuma ana jin raɗe-raɗin cewa Tinubu zai yada Ganduje ya ɗauki Kwankwaso, wanda hakan ya bar baya da ƙura. Bayan ganawar sirri da Tinubu ya da Kwankwaso a birnin Paris na ƙasar Faransa a ranar Litinin, ana raɗe-raɗin akwai yiwuwar Kwankwason ya koma jam'iyyar APC a kafa gwamnati da shi. Baya da haka, akwai hasashen cewa Tinubu zai ba da ministoci biyu da ambasadawa ɗaya a jihar Kano, kuma sunan Gawuna, Kwankwaso da Ganduje ne ake hasashe cikin mutanen da ake sa ran za a ba wa ministoci biyu da ambasadawa guda ɗaya. Muƙaddara cewa yanzu Kwankwaso ya dawo APC, shin a ganin ku su waye suka fi dacewa da samun muƙamin ministoci a tsakanin Kwankwaso, Ganduje da kuma Gawuna? Sannan kuma wa ya fi dacewa da ambasadawa a cikin mutum uku gaba ɗaya? To sai dai ana ta raɗe raɗin cewa Bola Tinubu ba zai aminta da Ganduje ba, domin Bola Tinubu ya kwashe sama da shekaru 20 yana shirya da zai zama shugaban ƙasar Najeriya. Ya kafa jigajigai a matakai da dama, ya faɗaɗa siyasarsa zuwa kowane ɓangare na siyasa. Duk wani al'amari da zai taimaka masa yake sakawa a gaba, duk abin da zai bashi matsala kawar da shi yake yi ta hanyar amfani da ƙarfin tuwo mai ɗauke da ikon kuɗi ko ikon gwamnati. Ya yi hakan akan duk wani ɗan siyasa da ya yi yunƙurin bashi matsala, kuma ya sami nasara. Bola Tinubu ya samu nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasar Najeriya na 2023, shikenan hankali ya kwanta. A'a, hankali bai kwanta ba, domin yanzu haka Bola Tinubu har ya fara tsara yadda zai sake zama shugaban ƙasar Najeriya a karo na biyu tun kafin rantsuwar farko. Bola Tinubu ba shi iya zama da maci amana ko kuma wanda yake zargin zai iya bashi matsala. Kwankwaso ya taimaki Ganduje ba iya taimako irin na wani ɗan ƙaramin lokacin siyasa ba, a'a. Duniya ta shaida cewa tsakanin Ganduje da Kwankwaso akwai amana mai ƙarfin gaske bisa tarihin tsawon lokaci na zahiri. Amma sai Ganduje ya guje wa Kwankwaso bayan ya samu dama. Shin kuna ganin Bola Tinubu zai aminta da Ganduje duk da ya ci amanar abokinsa wanda ya taimaka masa na tsawon lokaci? Bola Tinubu ya rungumi Kwankwaso ne domin ganin cewa yanzu babu wani ɗan siyasa da talakawan Arewa ke so da jin maganarsa kamar Sanata Rabi'u Kwankwaso. Shi kuma Bola Tinubu ba shi so ya samu matsala a zaɓen 2027, wanda yake da burin sake zama shugaban ƙasar Najeriya karo na biyu. Ba iya Arewa ba, matakin siyasar Kwankwaso na iya ba wa Bola Tinubu gagarumar matsala a lokacin da zai nemi sake zama shugaban ƙasa karo na biyu. Shi yasa tun yanzu yake so ya samu kusanci da Kwankwaso. Ganduje gwamna ne mai yankakken baya a siyasa, domin siyasarsa babu tsarin matakin gina al'ummar jihar Kano, ballantana zuwa wasu jihohin Najeriya. Bai iya gina mutanen da za su taimaka masa ba. Yanzu tunda babu mulki, Ganduje ba zai yi daraja ba a siyasance, domin bai da mulkin jihar Kano. Tabbas wannan alamu ne na ƙarshen siyasar Ganduje, domin yanzu haka Ganduje bai da wata daraja a siyasance, domin ko ya rasa kujerar gwamna, sun rasa kujerar sanata da sauran abubuwa da dama. Wanda yanzu haka ana raɗe-raɗin cewa shi Kwankwaso zai je zai game da jam'iyyar APC a sama, wato zai haɗu da Ganduje da kuma Tinubu. Amma sai dai hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Yanzu dai haka a halin da ake ciki, Tinubu zai yi wa Jarod da Ganduje, inda zai yi maraba da Kwankwaso, domin Kwankwaso shine zai fi mai amfani a siyasance da akan Ganduje. Saboda Ganduje yanzu ya zama kofin da babu ruwa a cikinsa, wato ya zama fanko kenan a siyasance. Wanda wannan rikici dai, kamar yadda muka gaya muku, ta faro asali tun daga faɗan da Ganduje suka yi da Kwankwaso, wanda kowa ya ga laifin Ganduje ƙarara, domin Kwankwaso ya masa halacci. Wannan ne babban dalilin da ya saka Ganduje yake cikin cakwakiya, kuma Tinubu zai yi wuya ya tafi gwamnati da shi, saboda Tinubu ya tsani maci amana fiye da yadda ya tsani mutuwarsa. Domin a siyasa idan kana tare da maciya amana babu inda za ka je, saboda babu halacci sannan kuma babu amana. Wannan dalilin ne ya saka Shi Tinubu yake tsoron tafiya da Ganduje saboda ya ga irin cin amana da suka masa, suka ƙi kawo masa garin Kano a hannunsa. Kamar yadda kuka ji a wani bidiyo da ya yi trending a social media na muryan Ganduje yana waya da wani. Tabbas kun ji a yayin da suke wannan waya, inda Ganduje yake nuna cewa ai yanzu Tinubu yana nuna ra'ayinsa ga Kwankwaso, ya share Ganduje saboda yanzu Ganduje ya gama mai amfani, wanda hakan ya ɓata wa Ganduje rai har yake yi wa wannan mutumin complain akan wannan abu. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.